Yau muna 29 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 12 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abawabar rada'i an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A babin yau za mu tashi babi na 8 a cikin abawabu ɗin, haka ne? Babi na 8 shine babu ma ja annal walada lil firashi. Babu ma ja annal walada lil firashi. Babin da ya zo zai mana bayani da an gane ko to a gida ake samun sa, ko kuma wanda ya da'awar ɗansa ne sannan matan nan yana tare da ita, ko kuma a'a bai wannan yana tare da ita. Saɓanin wanda ya zo ya yi da'awar ɗa kuma matar fa ba a gidansa take ba, na fata an gane, to shi wannan ba za a ba shi ba. Shine alwaladu lil firashi. Wato kenan yanzu a gida ba a samun shege. Har da zaka zo suna cewa ya yi shege ne wai dan ya laɓaɓa watakila ko da daddare ya afka ɗaya ɗakin, wanda kamata ya nemi yardarta, ita ma a yi yarjejeniya. Idan ina ɗakin wannan mata sai ya shiga ɗakin waccan ya kwanta da ita, sannan ya dawo ɗakin wacce kwananta ne, ai ba matsala ba ne, ya halatta wannan. Da Allah ana gane a shari'ar Allah ya halatta. To wai sai ya laɓaɓa, sai ya tafi tsakar dare shiru ba wanda ya sani, a sirrance je kwanta da ita. To za ka ji Hausa suna cewa wai a nan ma ana samun shege. A'a, ba a samun shege. Dan Allah yana ganewa, duk wacce ta haihu a gida aka ce aure ne kuma da yiwuwar hakan, ina fata an gane, matarsa ce aka ga ta haihu ko wata 6 ne aka ce ta haihu ɗansa ne malam, wata 6 suka ce shine mafi kankanta, ɗansa ne. Eh, amma idan a waje ne ba imkaniyar sun yi aure, ba a san sun yi aure ba, kawai sai aka ce tana da ɗa, ta yi da'awan nasa ne ko yi da'awan nasa ne, to wannan ne ba a yadda. Da Allah ana ganewa da kyau ko? To yanzu an yi da'awa, shi ya yi da'awa ya ce ɗansa ne, kuma aka ga a tare da ita yake. Shi kuma wancan sai ya da'awa shi ma ɗansa ne, aka ga kuma baya tare da baiwar. An fahimce ni ko? To shi ba za a ba shi ba. Wannan wanda ya da'awar an gane ɗansa ne kuma suna tare da ita, shi za a bawa, ko da ko ɗan ya yi kama da wancan ɗin da ya da'awa, kamar yadda za mu ji a hadisin. An kiyaye da kyau ko? To Allah ya datar da mu. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا سفيان عن الزهري تابعيني عن سعيد بن المسيب، يروي شما daga tabi'i dan uwansa Sa'id bin Musayyib, yana ɗaya daga cikin ainihin al-fuqaha us-sab'a, yana ɗaya daga cikin manya-manyan su ma shugaban su. Ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah qala qala Rasulullah, Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alwalad da lil firashi, wanda ya kwanta da matar yake tattare da ita a cikin gida, to shi ake jingina wannan dan. Walal ahir al hajaru, amma wanda ya zina da ita ya ce kuma wai ɗansa ne, alhali wannan yana tare da ita, matarsa ce ko baiwarsa ce a cikin gidansa, shi kuma wancan zina ya taɓa yin da ita. Da Allah ana ganewa, sai ya ce shi ma ɗansa ne ya yi da'awa, shi sai a hana shi. Shi ne walil ahirul hajaru, wanda ya zina da ita, an gane, sannan ya yi da'awar wai ɗansa ne, alhali zina ya da ita a waje watakila, kuma ɗan nan aka gama kamar su ɗaya, ana ganewa, alhajaru sai a hana shi. Wannan wanda ya ce ɗansa ne, shi kuma yana tare da ita, sai a bashi. Kaga ya fi mutunci ma ko? An gane, an sama wa ɗan matsugunni ko da daraja, ya fi a ce an bashi wanda za a rinka cewa shege, shi wannan ba za a ce mashege ba, shi ko wancan ana bashi za a ce mashege. Bari mu ji hadisin, dogon hadisi ne. Mali ya ce ana Abi Hurairah, an karbo daga Abi Hurairah annahu qala qala Rasulullah, annabi ya ce alwaladu lil firashi, da ana bawa wanda ya kwanta da ita ne a cikin gida, ai li malikihi, ga mamallakinsa ne, wa huwa zawju, shine miji, wala maula ko kuma shugaba. An gane, mutumin da yake da baiwa, an gane, sai ta ya ce ɗanta ne, sai ya ce ɗansa ne, sai wani ya zo ya da wani shi ma ɗansa ne, wata ya lalata da take nan, an gane, ko kafin ya aure ta ko kuma ba ko kafin ya same ta. Li'annahu ma yaftarshaniha, domin dukkan waɗannan guda biyan abin da ya sake cewa firashu, ai shi mijin ya kwanta da ita, shi ma ainihin shugabanta ya kwanta da ita, shine ma'anar firashu. Dan haka alfirashi ya mace ake nufi wacce aka kwanta da ita, shine ma'anar alfirashu. Walal ahir al hajaru, wanda ya ce zina da ita, shi kuma sai a haramta mar, ai alkhaibatu wal hirmanu, taɓewa da haramtawa Ta tabbata ga wanda ya yi zina da mace, ya ce kuma daga baya ta haihu, ya ce ɗan nasa ne, ba za a ba shi ba. An yi da'awa fa, an gane ma'ana an yi rigima, an ba yi rigima ba shikenan ɗansa ɗin ne tunda ya yi zina da ita. Amma wancan sai ya ce a ɗansa ne, kuma alhali yana tare da ita, shi ma da imkaniyar ya da'awar ɗan nasa, shi yake tare da ita. Wannan kuma da aka tambaye ka kuma ta ina ka same ta, ya ce ai zina da ita, to ba za a ba shi ba. Shine ma'anar karatun. Ai ma'ana wa zahirul hadisi, zahirin hadisin nan, annal walada shi da innama yulhaqu bil abi, ana riskar da shi ga uba ba'da subutil firashi, bayan ya tabbatar a cikin gida yana tare da matar. Yana tayi sana ce a cikin gida ba a samun shege, a cikin gida yana tare da ita, an gane yadda a waɗansa ya kwanta da ita, suna tare da ita, ina fatan an gane, an tabbatar kuma kowa ya san ya kwanta da ita, sai yadda a waɗannan nasa ne sai a bashi. Wa huwa la yasbutu illa ba'da imkanil wada'i, hakan ya ce baya tabbata sai an tabbatar da ya taba kwanciya da ita, kuma fin nikahi sahihi, a aure gangariya, awul fasidi, ko da ma ba ainihin gangariya ba ne, batacce ne, inda dai an tabbatar sun yi bataccen kuma ya kwanta da ita ko, to sai aka samu da, to wannan za a bashi. Wa ila zalika zahabal jumhuru, jumhurin malamai akan haka suka tafi akai. Abu Hanifa ne kadai ya ce a da an kulla aure ma sai a jingina mara yarinyar, sai a jingina mara. Su sun ce sai an samu inkanul wada'i, an kulla aure, to ya kulla aure ba za a iya cewa ya kwanta da ita ba. Zai yi an kulla aure kuma har yanzu ba su taba haɗuwa ba, amma an kulla aure ta tare, ta tare, ta zauna a gidan har wajen kwana ɗaya, kwana biyu, kwana huɗu, har sati, sai ya ce ɗansa ne, a za a yadda wannan. Amma Abu Hanifa sai ce shi da an kulla aure kawai ma. Amma wal haqqu ma zahaba ilayhi al jumhur, malai ce magana ta gaskiya abin da jumhur suka tafi akai shi ake ɗauka, shine a samu damar ya kwanta da ita, shine kalmar firashu. Dan Allah ana ganewa. Amma daura aure ai zai iya yiwa ya kwanta da ita, zai yiwa bai kwanta da ita ba, wannan ba a wannan. Malam ya ce wannan hadisi na Imam Tirmidhi ihtasarahu, ya kawo mana shi a takeice ne, amma fa dogon hadisi ne. Wa fihi qissatun, dole mu ja kissar dan mu fahimci hadisin. Wa qad saqaha ash-shaykhani, Buhari da Muslim sun koro mana kissar. Ina fata an gane, Imam Tirmidhi taƙaita mana yayi. Sun koro kissar a cikin littattafansu guda biyu, min ɗariƙi Malikin, ta hanyar Imamu Malik, an Ibn Shihabin, da ya karɓo daga Ibn Shihabin, an Urwata bin Zubairi, daga Urwata ɗan Zubair, an Aishata, daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, qalat, tace kana Utbatu bin Abi Waqqas, Utbatu dan Abi Waqqas, ahida ila akhihi, yayi wasiya, shine ahida, yayi wasiya ga dan uwansa wa kenan? Sa'ad bin Abi Waqqas, ɗaya daga cikin asharatul mubashiruna bil janna ko? An gane, Utbatu bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas, ai kuna ganewa. To shi Utubatin ne yayi wasiya ga wansa kenan Sa'ad bin Abi Waqqas, ya ce wasiyar da zan baka, annabana walidati Zam'ata minni, ya ce kaga dan baiwar Zam'atu, walida baiwa kenan, kaga dan baiwan nan na Zam'atu ɗana ne, faqabiduhu, ina son dan Allah ka karɓa min shi, ka ci gaba da renansa, saboda zai mutu ne a yaƙin Badar ya mutu. Shi Utubata din bin Abi Waqqas a yaƙin Badar ya rasu. To da zai rasu sai ya bawa dan uwansa wasiya. An gane, kaga bai wadda Zam'ata yake tare da ita, an gane da kyau ko? To dan nan ɗana ne, da Allah a karɓa mun shi a ci gaba da kula mun da shi. Kuna ji fa? Qalat, sayyida Aisha ta ce, falamma kana amal fatahi, yayin da shekarar buɗe maka ta zo, shekara ta tara kenan, da aka je aka buɗe maka, akhadahu Sa'ad bin Abi Waqqas, sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya je karɓar, ya ce a bani wannan yaron, wasiyar ɗana ce, wasiyar ƙanina ce. Wa qala, ya ce ibn akhi, dan dan uwana ne, kada ahida ilayya fihi, yi min alƙawari, yi min wasiya dan karɓo masa. Fa qama Abdu bin Zam'ata, sai Abdu dan Zam'ata ma ya miƙe, ya ce bai yadda ba. Fa qala, ya ce akhi, ni kuma dan uwana ne, dan babana ne, wa banu walidati abi, dan baiwar babana ne, dan a gidanmu aka haifar. Da Allah kuna ganewa, wansa kenan. An gane, ya ce dan babana ne Zam'atu, dan baiwar babana ne. Wulida ala firashihi, a gidanmu aka haifar, shine firashihi. Wulida ala firashihi, a gidanmu aka haifar. Fatasawaqa ila annabi, sai rigima, sai aka tafi wajen annabi. Fa qala Sa'ad, Sa'ad ya ce ya Rasulullahi, ya annabin Allah, Ibnu akhi, dan dan uwana ne ni fa, kana qad ahida ilayya fihi, yayi min me, yayi min ainihin wasiya don kula da shi.
Faƙala Abdu bin Zam'ata, sai Abdu ɗan Zam'ata ya ce akhi, ni kuma ɗan uwana ne na jini, domin Ibnu walidata abi, ɗan baiwar babana ne. An gane ko? Wulida ala firashihi, a gidanmu aka haifar. Faqala Rasulullah, sai annabi ya ce huwa laka ya Abdu bin Zam'ata, ya Abdu ɗan Zam'ata, kai zaka riƙe yaron nan, naka ne, ɗan uwanka ne, kaji. Ana ganewa? Sun maƙalar nabi, sai annabi ya saki wannan dokar. To kaji sababin hadisin, sai ce ya alwalad lil firashi, wanda ya yi da'awar a gidansa aka haifa ɗa shi ake bawa. Walil ahir al hajaru, wanda ya yi da'awar shi kuma zina yayi da ita ta haihu. An gane shi yanzu Utubata a jahiliya ne ba fa a musulunci ba ne, a jahiliya ne, kasan kuma sannan ba musulunci. Ina fata an gane ko ya lalata da ita din. To shine kuma ya tabbatar da wannan ɗan ta ɗau ciki nasa ne. Sannan shi kuma wannan bawan Allah wataƙila sannan ya siye ta. Ina fata an gane, eh, ta shiga gidansa ya ci gaba da mu'amala da ita. Ina fata an gane. To da ta haihun shi ya ga nazarin sun yi kamanni, ɗansa ne, don sun yi kama kana ji da shi. Sun makala, sai a take a nan sai annabi ya faɗa li Saudatu, ga Saudatu bintu Zam'a, matarsa ce fa. Kaga yar uwarwa, yar uwar Abdu bin Zam'ata, ba babansa da ya ba, zaujin nabi, matar annabi. Sai ya ce ihtajibi minhu, ihtajabi minhu. To kaga irin nan shine wannan littafin, kun gan shi yana da kyan gaske, min rawa'i'il lugha al-arabiyya. Duk ɗalibin ilimi ya kamata ce na littafin nan ya kawo qul wala taqul, sai dai kawo guda 100, an gane, da 92, wai abin da ake faɗa a larabci da abin da ba a faɗa. Kamar nan ihtajibi minhu, ba za ka ce ihtajibi anhu ba. Da Allah kuna ganewa? Ihtajibi minhu, in ka ce ihtajibi anhu, to duk iri irinsa ne ya kawo ana. Littafin yana da kyau, an gane, rawa'i'in lugha ya ɗauko mana ma'ana, an gane, kyawawan abubuwa a lugha wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya sani, haka ya jero mana su ana. Yana da kyau a ce yana kusa da kai littafin malam. Da Allah ana ganewa? Ko dan wannan abun ne da na gani, qul wala taqul, qul wala taqul, dan zaka zo ka rinka faɗe, amma ba haka ake faɗe a larabci ba. Kamar yanzu wannan misalin da na baku, haramun ne ka ce ihtajibi anhu, sai dai ihtajibi minhu. Yanzu kuna ganewa? An gane? Kai ki rinka buya, ma'ana ki rinka shamaki tare da shi. Ah, katta ba dan wanta ba ne ko? To ai zai iya za su zauna kenan ko? Ko ba ta da hijabi ake nufi? Ta zauna ga ta gashi sai ta hirar su. To annabi ya ce a'a, ihtajibi minhu. An gane? In ya zo ya ce yana son ganin ki, sai dai kina daki yana daga tsakar gida, amma kar ki zauna kina ganin sa kuru-kuru, ya zama kamar ajanabi ai ko? Ha, to me zai sa kamar ajanabi? La ilaha illallah. Me dalilin da yasa annabi ya faɗa haka? Lima ra'a min shabahihi bi Utubata, saboda annabi ya ga yayi kama da Utuba. Kaga ihtiyadan aka ce, inji malamai, yayi kama. Malam da ka kalli wannan yaron za ga yana kama da Utuba da wancan din. Kaga shi ma din daman ba daman ya dan sadaka da ita ba, ai yayi sadaka da ita ta hanyar amma zina. To sai sa aka hana shi. Wanda ya da'awa ɗan nan nasa ne amma ta hanyar zina, da wanda ya da'awa ɗan nan nasa ne amma a gida shi, kamar ya aure ta dangane da mace ko kuma bai wasa ce ya je ya siyo, a gida yake sadaka da ita, shi za a bawa. Dan Allah ana ko da koyo kama da wancan din, kamar yadda yanzu ya kama da Utuba. To amma annabi da ya ga akwai kamanni, kaga abin akwai dan shubuha a ciki, sai ya ce to gaskiya ke rinka tsaruwa tare da shi. Famara aha, inji Imam Buhari, ya ce bai ƙara ganin ta ba, ta yadda ta ƙara ganin sa ba, hatta laqi Allah, har ya gama da Allah, har ya mutu bai taɓa ganin Saudatu ba. Da ya zo ya ce yana son ganin Saudatu, ya dan wanta ne, amma sai dai tana ɗaki su gaggaisa ta tafi, amma ba zai ga fuskar ta ba, sai ta sa hijabi. Dan Allah ana ganewa? Saboda me? Nan malamai za mu tattauna, sun ce ihtiyadan ne, kewayewa ne, ma'ana dan a ƙara samun dai kuɓuta, a samu tsantseni, shine dalili. To kaga wannan dogon hadisin shine Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito har da kissar, amma shi Imam Tirmidhi kawai sai kawo mana hukuncin kawai. An ga ka ɗauko mana ƙarshe ce alwalad lil firashi kawai, walil ahir al hajr al ahir mazinaci kenan. Mazinaci idan ya zina da mace ya zo ya da a waɗan ne, bayan kuma watakila ko irin a waje ne da tattafi ta je ta auri wani, baiwa ce ko ma ta auri sai dan malamai sun ce amine a nan wajen annabi ya saki karatun amine har a gidan aure ana haka. An gane ko? Idan mutum ya zo nan wajen sai dai kawai la'ani, ina fata an gane, sai dai la'ani ya kore wannan abubuwan, amma ba wai kawai ka zo ka ce ɗanka ba ne a baka.
Da Allah ana ganewa na shi, inda shi wannan ya yadda, mijin ya yadda ya karɓa nasa ne, amma in ya ce a'a, to sai a yi la'ani. Ina jin ka.
Nan irin wannan kisan kwanan abin da ya faru. Wata mata ta yi aure, wanda ta aura na farko sai suka rabu. Da suka rabu ta dawo ta yi idda wata 3, sai na biyun ya zo ya aure ta. Da ya aure ta suka zauna wata 4 da yin auren sai ta haihu kuma.
To ka gani, a wata 6 kuma ana haihuwa.
Amma wannan wata 4 ne sai ta haihu.
A'a, ayi ba mamaki a can cikin yake.
Eh, to shi ne.
Ta taho da shi daga can.
To a nan sai ya zama da cewar ita wannan na biyan uwarsa sai ta ce ita ba ta yarda ba.
Gaskiya ne, don bai wata 6 ba.
Yawa, eh. Shi kuma can ita ma babansa ne ko babansa ita ma ta ce ba ta yarda ba.
Sai ce bai yadda ba.
Shi kuma mijin na farko ya ce ya yarda.
A ya kamata. Eh, ya yadda, gaskiya ne.
To yanzu akan kisan haka ake.
To shi ne shi wannan tun da ya ce bai yadda ba, na biyan la'ani za su yi.
A shi na biyun shi bai ce komai ba, babarsa ce ita ba ta yarda ba kuma za ki ci gaba da zama da ita ba.
Eh, ta ce a'a. To shi kenan, ka gani, wannan shi ne dai wanda za su iya la'ani, ya rabu da ita su yi la'ani. Shi wancan in ya karɓa, malam aban masa, tunda ya karɓa, ya yi da'awa ce guda biyu, don Allah ana ganewa. Amma a ka'ida shi wannan da ya yarda ba shi ya aure ta ba, wancan ai bai aure, na ƙarshe ai shi ya aure ta.
Na ƙarshe a shi ma ya aure ta
A shi ma aure ta, amma yanzu a ina take?
a gida ne.
A ai firashi ɗin kenan, ko ba haka ba ne?
Eh, sai dai kuma ƙa'idar wannan ƙa'idar malam da ka faɗa.
Eh, da wannan ka'idar wata 6, amma duk da haka da ya ce ya karɓa, malam aban masa.
Ai ba ta kai ba.
Ko da bai wata 6 ba, in ya ce ya karɓa a musulunci ban masa zami.
Malam, wannan gwajin da ake zuwa a yi a wannan zamanin yanzu, in aka yi aka ga nawayen kamar waɗannan ɗin a wannan zamanin, kaga wanda jinin su ya zo ɗaya shi za a iya cewa nasa ne.
Kaji? Duk da haka mu a shari'a ba za a ce nasa ba ne, sai ya yi da'awa ya karɓa.
Yadda ka faɗa ma malam kuma an ce ya fi kama da na farkon.
Ka fahimce ni? To kaji ba? Kaga in yi da'awa ya karɓa, kamar yanzu ba batun da muke kenan ba. Ƙuru-ƙuru fa gashi ya kama da wannan, amma an ƙi a bashi. An ce tun da imkaniya dai tana tare da wannan ne, yanzu shi yake kwanciya da ita. Ka fahimce ni? Sai aka ce shi za a bawa, kuma aka bashi tare da cewa ya yi kama da wancan 100%. To shi ne haka ake yi. Yanzu sai aka je aka auna aka ce jinin ya yi daidai, sai shi na biyan ya ce shi faɗansa ne. Shi kenan sai ce a daman shi bai daɗansa ba ne. To shi wannan in mata aure ce la'ani za su yi. Ina fatan an gane. Shi wancan in ya karɓa sai a bashi. Shi kenan malam.
To matsayin auren na biyu fa ya yake kenan malam?
Eh?
Matsayin auren na biyu a yaya yake?
A inda ya yi la'ani malam.
A'a, kafin wai a yi la'ani misali a yanzu a haka.
A yanzu haka? A malam aure ne fa gangariya.
Fasiki ne ko kuwa abu ne?
Aure ne fa gangariya tunda ta yi idda fa.
Eh.
Ta yi idda. Kawai abin da za mu ce wata kwantaccen ciki ne. Amma kuma ta ce fa ta yi idda. Ko ba haka ba ne? Saboda haka kaga abin inda ya rikitar mu da yadda malamai suka ce sai an wata 6 ake iskar da ɗa. To ita wata 4 ne. Sai aka ce ta haihu. Kaga ba a haihuwa wata 4. Lallai cikin nan akwai shi. Wataƙila ƙarya ta yi ba idda ta yi wata 3 ba. Duk za su iya. Sai sa Allah ya ce su rinka jin tsoron Allah. An gane jinin nan uku wataƙila ba ta yi ba. Ta ce ta yi. Ina fatan ka gane. Ta zo kuma ta auri wannan. Duk sai sa aka ce su tsoron Allah su mata. Kar su yadda su tabbatar sun tabbatar zuwa ne manufarsa ta tsarkaka sannan su auri wani. Saboda haka da dai matsala malam, Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi na Sayyida Aisha muttafaqun alaihi. Domin Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 23 da suka fitar da wannan hadisin. Malam ya ce ga kaɗan daga fikin hadisin nan. Na farko dai bayanin da Imam Tirmidhi ya yi cewa ɗa ana jingina shi ga wanda ya ce ainihin shi matarsa ce ko kuyangarsa ce tana gida, ba wanda ya yi da'awar ɗan nan nasa ba ne alhali babu halin a ce ya kwanta da ita. In ya ce ya kwanta da ita to zina ce. Shi ko wannan kullum yana tare da ita, shi za a bawa. Wa min ha daga cikin hadisin nan bayani ana mana bayanin annal walada yulhaqu bil firashi. Kaji ba? Da ana riskar da shi ne ga wanda yake kwantawa da ita a cikin gida, ba wanda ya ce shi a waje ya kwanta da ita ba. Amma fa da sharadi idza lam yanfihi sahibu firashi. Kaji ba malam Sani, idan shi wanda yake sahibul firashi din, an gane wanda take gidan nasa, idan bai kore ba, in bai kore dan ba, kamar yadda yanzu ba Abdu ya zo ba bin Zamata ya yi da'awa ya ce shi ɗansa ne, ɗan uwansa ne, babansa a gidan babansa aka haifar. To da shi ma ya ce a mu wadan mun ba mu yadda ba. To da shi kenan wancan din sai a tarkata a bashi. Wa min ha daga fiqhin hadisin nan annal wasiya, wanda aka yi wa wasiya, lahu an yastalhaqa walada mawsihi. Ashe ba sai ma kai ba, wanda aka yi wasiya ya halatta ya riskar da ɗa ga wanda ya yi mar wasiya. Yanzu ga Sa'ad bin Abi Waqqas ko yana ƙoƙarin ya riskar da ɗan nan ga wasilcinsa, abin wasilcinsa shine Utubatu, kuma annabi bai ce a'a ba, ko ba haka ba ne? Idza ausa ilaihi, Idan yayi mar wasiya, bi an yastalhaqahu, ya ce wani ɗana ne, ka riskar da shi ga ɗana, ka riskar da shi. Wa yakunu kal wakili, sai zama kamar wakili ne a nan wajen. Fi zalika, akan haka ya halatta, ba wai sai kai in kana da rai ba, kai ne za ka yi istilhaqin ɗa. Da Allah ana ganewa, kamar Ziyadi ne ai ibn abihi, ina fatan an gane. Kaga shi ma Mu'awiya ba ya riskar da shi ba, amma Abu Sufyan ai baya nan, ko ba haka ba ne? Ko shi ma babarsa baiwa ce, an gane, kuma da can sun ɗan yi wajo ko, amma tun a jahiliya da shi Abu Sufyan, ina fatan an gane. To amma Abu Sufyan bai taɓa riskawa ya ce ɗansa ba ne, amma Mu'awiya da ya ga wata manufa, ina fata an gane, ta siyasa, sai ya ce kai, yanzu kai ma ɗan babana ne. Shi kenan ya zama ɗan babansa, sai ya riskar da shi, tunda da can ɗin daman a jahiliya akwai alaƙa ɗin da uwarsa, ina fata an gane. Shi kenan ake ce masa Ziyad ibn Abi Sufyana, amma da Ziyad ibn Abihi ake cewa. In ga an ce ibn Abihi, ba san babansa ba a Larabawa, Ziyad ibn Abihi haka ake cewa. Amma saboda yana da kaifin basira, ga magana, zai jawo hankalin 'yan siyasa, ko ba haka ba ne, sai ya riskar da shi. Wa min daga fiqhun hadisin nan, annal amata, ashe baiwa, tasiru firashin bil wada'i, ita ma ta zama mata bil wada'i idan ana jima'i da ita, an inda ana jima'i da ita ta zama sadaka, an gane. Idza atarafa sayyid bi zalika, amma idan mai gidanta, shugabanta ya furta cewa eh, ina kwantawa da ita, to fa abin da ta yi fada ne, kuma yana mutuwa ta yantu. Dan a ka'ida ta yake ce mata ummu walada. Dan Allah ana ganewa, kana da baiwa, kana sadaka da ita, abin da ta yi fada ne, faɗanka ne kai, ba bawa ba ne. Kuma tana kana mutuwa, ita kuma ta zama me? Ta zama ya, sai dai ba za ta gado ba. Ina fata an gane, ɗanta ne zai gado bi ayyi ɗariƙin, ta kowace hanya, idan da ya ce ya yadda ya yi sadaka da ita, shikenan malam. Wa minaha, an gane daga fiqhin hadisin nan, annahu istudilla bihi, an kafa hujja da wannan hadisi, ala anna laqaifa, masu bin kamanni, masanin kamanni, kasan Larabawa akwai su, innama yu'tamadu, shi ba yana dogaro ba ne fi shabahin da kama. Ai duk mai ainihin wato kamanni, madoga wanda yake faɗin kamanni, ai yana dogaro ne da kamanni. Idza lam yu'ariduhu, amma fa da sharadi, idza lam yu'ariduhu ma huwa aqwa minhu, idan ba a samu abin da ya karo da shi ba wanda ya fi shi ƙarfi. Ƙa'ifu ba a yadda da shi sai in wani abu wanda ya fi ƙarfinsa ya ainihin wato shigo. Shine waye wanda ya fi ƙarfinsa? Shi kai shi ya zo ya hukunci ya ce wannan yaro ya kama da wancan, kai kuma ya ce a'a, ɗana ne a gidana na haifar. An samu mu'arada, an samu mako a ƙawa minhu, abin da ya fi ƙarfi. Ya ce li'anna shari'a, domin mai shari'a Allah kenan ko annabin Allah, lam yaltafit huna ila shabahi. A nan wajen kaji ya kalli, an kalli kamanni. Shi sa da sai da ya ce ya Rasulullahi, ga fa kamar sa ɗaya fa da ɗan ɗan wana ba, ko ba haka ba ne? Amma duk da haka shi kuma wannan wal sai ya sai me, shi kuma ya ce ni kuma ɗan babana ne, ɗan uwana ne, ya fi ƙarfi, an gane, sai a ban masa. Wal tafata ilaihi fi qissati Zaidi, amma ba sai annabi kuma yadda da wannan maganar ba a kuma qissar Zaid bin Harisa ba. A qissar bin Zaid Harisa kaga an karɓa saboda ba a samu ma huwa qawa ba, ko ba haka ba ne? Wa kaza lam yahkum, in ka lura a nan wajen annabi bai hukunci ba bi shabahi, da kamanceceniya, fi qissatil mula'ana, a kissar mula'ana ɗin nan da aka yi da sahabin nan, shi ma akwai Uwaymir ɗin nan, shi ma ba akwai kamanni ba. Amma a nan wajen da aka samu ma yu'ariduhu aqwa minhu, shine shi wannan mutumin yayi li'ani, sai li'ani ake a nan wajen. Na fata an gane ko? Da yayi li'ani shikenan, tunda an yi li'ani ba za a tafi zuwa mushabaha ba, li'annahu aradahu, an gane, hukumun, wani hukunci ne ya karo da wannan kamanceceniyar, a ƙawaminhu, da ya fi ƙarfin kamanceceniyar, wa huwa mashru'iyatul li'an. Anan li'ani aka ce ayi, ba a ce a yadda da kamanceceniya ba a yanke hukunci. Malam Abba, sai yasa na ce ma yanzu ko an auna an ga jinin yayi daidai, ba za a yi ba, in dai da ma huwa a ƙawaminhu, shine matarsa ce. Ina ba ya ce shi bai yadda ba, sai aka ce to ya auna ga kun yi kama ɗaya ma, ba shine ba da Allah. To me aka wa minhu a nan wajen shari'a abin da ta ce ba a ce an yi kamanne kamancece ne a riskan da shi ba. Shari'a ce ta yi la'ani tunda matarsa ce, kana ganewa? Shari'a ce ta yi la'ani kawai. To tunda shari'a ce ta yi la'ani, ba za a watsar da la'ani ba, sai a ce ai sun yi kama dole ka karɓa, ba za a yi ba. Duk kamar da suka yi, in ya ce bai yadda ba shikenan, saboda mu'aradahu hukumun aqwa minhu, shine abin da yake ka'ida, an gane? Sai su la'ani. Me aqwa minhu? Mashru'iyatul li'ani. Ai kuna gane karatun, Allah ya kara ganar da mu.
Wai a nan malam, Ai ba magana li'ani. Saboda ba a kai muddar da za a yi li'ani ba.
Wacce ce?
Wata 4.
Ayo, ce ta shi wai wannan mutumin?
Eh, ai ba wannan magana li'ani.
To kaji aka yi da To kaji shi ba ɗansa ba ne.
Kawai ba ɗansa ba ne.
Ya kafe ya ce shi ba ɗansa ba ne.
Da ya yi wata shidan ne.
Eh, to kaji.
Aka samu wannan. To sai a yi li'ani.
To kaji. Sai ya yi wata 6, don gaskiya mafi yawan malamai sun ce wata 6. An gane, amma wata 4 ka gane sai ta haihu. To amma ni a fatawar da zan bayar can zan sai la'ani a yanzu. Gaskiya zan gaya ma. La'anin zan ce sai.
Shi ya ce yana son matarsa.
To ai kaji, shi ya ce yana son matarsa ma. To da shi na biyun ya ce yana son matarsa, kuma
Ya ce yana son matarsa.
I Yana
ɗan nan ya yarda da shi, shikenan.
Kuma wancan ya ce ɗansa ne ya yarda.
a'a, ko ya yarda da shi ba za a bashi.
A'a, a'a mala. A'a, a'a mala. A'a mala.
A Garba kalla.
Ai alwaladu lil firashi umumi ne mala.
Ɗa namijin bayani, mata kuma ya riƙe a masa.
A'a mala, alwaladu a'a, alwaladu lil firashi mala. Wannan hadisi yana da ƙarfi. Ni gaskiya da shi zan yi hukunci. Alwaladu lil firashi dan amine. An gane batun a ce wata 6 duk malamai ne suka yi.
Ya malamai, ya malamai ga ayoyi,
Amma ina malamai ne? A to ayat ta ce wata 6?
ga ayoyi, wa hamlu wa fisaluhu salasuna shahara.
Ayoya ta faɗa ƙuru-ƙuru ta ce to ai wannan daban, ai wannan aure ne. Amma wannan malamai da suka ce za a iya riskan ma da yaro yayin da ya haihu, sai suka ce sai in ya kai wata 6. Amma babu nassi sarihi hadisi ko ainihin aya. Amma wannan ga nassi sarihi don umumi ne, shine yanzu fiqhun da malam zai fitar ma. Ina fata an gane, alwaladu kawai lil firashi shikenan, ba ruwanmu da wani ainihin wato menene wata 6 ko wata kaza malam, ko wata 1 ne ta zo ta haihu, in yi da ɗansa ne ni zan riskan mar. Wa minha fal waladu lil firashi malam, ka gane, alal hafizu ya ce anna umuma qawlihi, ga maganar malam ya ce magana annabi umumiya ce da ya ce alwaladu lil firashi, sai dai makhasusatun bi mashru'iyatil li'ani, sai dai za a iya yin takhasisinta da li'ani.
Ane.
An gane, dan haka in wata 1 ne, ina baka labari, mace ta zo ta yi a gidansa, aka ga imkaniya, an gane ma'anar imkaniya, imkaniya ya kwanta da ita, an gane, ya ce ɗansa ne, malam ɗansa ne, saboda nan annabi bai ce banda kaza ba, banda wata 6, banda wata kaza, banda wata kaza. Amma abin da yake fitarwa daga nan li'ani kawai malam, shine in ya ce bai yadda ba to sai li'ani. Wa khalafa fihi sha'bi, amma Imamu sha'bi ya saba, kamar yadda malam ma ya saba yanzu ko, wa ba'd al Malikiyya, da wasu daga cikin Malikiyya, amma wa huwa shazun, kaje ya ce batu ne shazi, wannan batu ne shazi malam. Wani ila an ɗauko ani Shafi'i, daga Imamu Shafi'i, annahu qala, ya ce liqaulihi, ga faɗin annabi da ya ce alwaladu lil firashi, ma'ana yani ya ce yana da ma'ana guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, huwa ma lahu, huwa lahu, dan nan nasa ne, malam yanfihi, matakar bai kore shi ba, dan nan nasa ne matakar bai kore shi ba. Amma fa idza nafahu, idan ya kore shi, bi ma shari'a, ta hanyar shari'a, kan li'ani, kamar li'ani, ittafa minhu, ya koru. Wasani suka ce magana ta biyu, ma'ana ta biyu, idza tanaza rabbul firashi, idan rabbul firashi wacce a gidansa take, wala aharun, da mazinaci, sai suka yi rigima, to fal waladu li rabbil firashi, duk rigimar da suka yi ana dan nan za a bawa wanda ya da'awa kuma tana gidansa. Yace qala al Hafiz wasani mudabbaqun, ya ce wannan ma'ana ita tafi daidai ala khususul waqi'ati, kamar yadda ya fara wannan waqi'a ko ai shi daidai a wannan waqi'ar, shi ma wanda ya zinar ya da'awa ya ce ɗansa ne, shi kuma wanda take gidansa ya da'awa ya ce ɗansa ne, to shi za a bawa. Wa min daga fiqhun hadisin nan malamai suka ce ana kafa hujja da ingancin mallakar kafiri kuma mai bautar gumaka baiwa kafira. Idan mutum kafiri ne kuma ya mallaki baiwa kafira, ana tabbatar masa. Wa anna hukuma, hukuncin ta ba da an talida, bayan ta haihu, min sayyida, daga shugabanta, hukumul qinni, li'anna abdan, domin abdu da sa'adu duk sun ce bai wasu ce, ko ba haka ba ne? Amma fa duk tun a jahiliya ne wannan magana, duk ana a jahiliya ne. Ashe mallakar kafiri ya ce ya je ya sai baiwa, hukuncin shari'a ta yadda baiwarsa ce. In ya musulunta tana nan baiwarsa ce, ba za a ce araba ba. Dan Allah ana ganewa, shine batun a nan wajen, domin duk wannan magana da ake malam a jahiliya ce. An gane, shi ya yi lalata da ita a jahiliya, shi wannan ya mallake ta tun a jahiliyar, kuma sannan suka zo yanzu ga hinan da sun musulunta. Ina fata an gane, aka tabbatar musu da hukunci.
Malam yake cewa wa fil babu, a wannan babi, an Umar, an karbo daga Sayyidina Umar irin wannan hadisi, wa Usmana da Sayyidina Usmana, wa Aisha da Sayyida Aisha, wa Abi Umama da Abi Umama, wa Amr bin Kharijata da Amr dan Kharijata, da Abdullahi bin Amr, da Bara'u bin Azib, da Zaid bin Arqama, ga sanan su takwas da sun rawaito irin wannan hadisin. Malam ya ta kawo hadisin, ya ta kawo hadisan su kamar yadda ya saba. Ba ma ja wani sa'in, sai dai in mun ga da muhimmanci a ɗauko ɗaya daga ciki ko sai mu ɗan ainihin ja. Ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Abi Huraira, hadisin nan na Abi Huraira hadisin hasanun sahihun, hadisi ne gangariya malam. Domin wal amala ala hadha, aiki yana kan wannan hadisin inda ahlul ilimi, a wajen ma'abota ilimi, min ashabin nabi, sahabban annabi kenan, suna kan wannan. Idan aka samu irin wannan, to ana tabbatar da ɗan ko mata aure ce ko baiwa ce, ana tabbatarwa wanda ya ce nasa ne aka samu irin wannan rigimar. Ina kamar yanzu rigimar wannan bawan Allah da yake faɗi malam, in ya yarda ya ce nasa ne, shi ma wancan ya zo yake ce ai ni ma na aure ta na farko, yanzu ɗana ne, wannan nabiyin za ba shi ne alwalid da firashi, shi wancan ai yanzu ba ya sa tare da ita. Dan Allah ana ganewa, wannan za a ba nabiyin. Wa qad rawahu az-Zuhri, Imam az-Zuhri ya rawaito an Sa'id ibn al-Musayyib wa Abi Salamata an Abi Hurairah daga Abi Hurairah. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, nan sai tattauna akan mas'alar gaba ɗaya kamar yadda al'adarsa ce, cewa sabanin malamai wajen istilhaqi ghairil abu. To kuma a nan mutum ba uba ba, wani dan uwanka ya zo ya riskar da ɗa gare ka, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta saboda wannan hadisin. Yan sa dan Abi Waqas ai ba shine uban yaron ba ko, amma ya ce ya yarda da istilhaqin ko ya zo ya istilhaqi ga uban, amma saboda mai wasiya aka yi mara, an gane. To sun ce a'a, sai idan uba ne, banda wani dan uwanka ya zo ya istilhaqi. Amma malam shine malam yake cewa a nan duk sabanin da malamai suka kawo, abin da Imamu Shafi'i ya tafi akai, Shafi'awa da wasu malaman sun tafi annal istilhaqa, riskar da yaro, ya juzu lil akhi, ya halatta dan uwa yayi. An gane, ya ce wa me huwa rajihu, shine mai rinjaye, amalan bi zahir hadal hadisin babi, saboda aiki da zahirin hadisin babin. Haka shi ya mutu ma ko dan uwa ne ya riskar, kuma da an karɓi riskar wata sa da shi kenan ko me yasa ba a karɓa ba? Saboda alwalid da lafiya shi, saboda haka ya halatta. Umi ne mala, ina fatan an gane, ba wai ga kawai dan wasu sanan sun tattauna sun ce wai kawai hukuncin an tabbatar da shi ga wane ne, ga shi wannan bawan Allah Sa'ad dan Abi Waqqas. Aka ce a'a, hukuncin ami ne. Shine dalilin da yasa malamai duk suka fiqhu a nan ma suka ɗauko shi, ko yanzu irin wannan abin ya faru. Ina fatan an gane, al'ibratu bi umumin lafaz la bi khususis sababi. Malai ya ce ma za ba ilayhi jamhuru min annahu la budda li subutin nasabi, lalle ana jingina nasaba ga dukkan wannan ilhaƙin da aka yi, amma fa min al imkani zamanan wa makanan, ya ce huwa sawabu indi. Amma idan an samu yiwuwar sun zauna da wannan matar, da yiwuwar ko sun zauna lokaci dan wani lokaci ko dan wani zamani, da yiwuwar da ya kwanta da ita, in dai da yiwuwar ya kwanta da ita, to shine ake wannan ilhaƙin. Amma idan aka auna an ɗaura aure, daga ɗaura aure su mu ba mu ga inda suka tare ba, amma shi ya tafi Maka, ita kuma ta tafi Legas, tana nan Najeriya, mu mun tabbatar ba su haɗu ba, sai kawai aka ce ta haihu, to wannan ne da zai wahala a riskar da wannan yara. Dan Allah ana ganewa. Amma idan dai an tabbatar sun haɗu, to wannan za a iya jingina masa, za a iya yin wannan ilhaƙin. An tuzhira lahu su sawa'un ulhiqa bizani am la. Qala al-jami'u afallahu anhu. Bai ji mai malamin ne ya tafi akai, babban malami Muhammad al-Itbibi ya ce ma za ba ilaihi Malikun wa Shafi'i, abin da Imam Malik da Shafi'i ya tafi akai, min annahu la atharun li waqa'i zina, babu tasiri ga taki na zina, huwa rajihu indi, ni ma ya furin jaya a wajena, ni ma haka malam kaji. Wa qad saha, domin ya inganta wannan fatawar ma an Aliyin daga Sayyidina Ali wa ibn Abbas da Ibn Abbas, kai wa gairuhu ma ba su kaɗai ba ne, da wasu ma, annahum qalu, ga abin da suka ce, innal harama la yuharrimu al halala, shine abin da mai risala ya faɗa, wala yahrumu bin zina halalun.
Yana kan wani.
Ai fatawa ce ta Imam Malik, ashe fatawa ce ta Sayyidina Ali kaji da Ibn Abbas. Wa amma amruhu, suka ce umarnin da annabi ya bawa Saudatu bil ihtijabi, da ya ce ta yi ta sha makanci da wannan bawan Allah, ai min babil ihtiyadi. Sun ce ai babi ne na me, na ihtiyadi kawai malam, ai dan a samu ainihin kewayewa ne. Li'anna ummahatul mu'minina, domin ummahatul mu'minina matan annabi, ai lasna ka gairihinna, ai ba kamar shauran mata ba ne su, fa yushaddadu alaihinna, su ana tsananta masu ma la yushaddadu ala gairihinna.
Abinda ba a tsanantawa wasu matan, dan Allah yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Wallahu ta'ala a'lamu. Malam, mun gama karatun nan. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Kai, wannan ban Allah, Allah ya saka mana da alkhairi malam. Akwai karatu malam, amin. Wannan littattafai ga su. Kun ga na ɗaya, wannan littafin Mutunin Lugha, min Mutunin Lugha al-Arabiyya, ba su kaɗai ba ne, waɗannan littattafai ne na lugha. Aka yi mana tsakuran guda 12. Duk littafin da gani a nan shine littafin da ake cewa ina son koyi lugha. Kana son ka koyi lugha ko? To irin wannan littattafan, an gane, su za ka durfafa karantawa. Akwai ɗaya daga cikin wanda shi ya ja hankali na, shawaran duk ina da su, an gane, amma abin da ya sa na zo don in nuna muku, don mallakar wannan littattafan a haka a haɗe zai ma wahala. Don ka ga an bugo su ɗaya ɗaya kunsu ana sayarwa zai ma wahala. Sai dai in kana karanta littattafai can irin manya-manyan dawawino, a nan za ka rinka gani. Wannan hanya ce ta koyar da ilimi cikin sauƙi, aka tattare mana su, waƙoƙin kowanne da wasalinsa. Wannan Matanul Maqsura wal Mamduda ɗin nan, ni ta ja hankali na, ina sharhinta sama da shekara 40 nake da littafin, ban taɓa ganin sa a kasuwa ba. Ita ce wacce yake mayyaze mana ma bainal maqsur wal mamdudi, wanda Ibn Malik ne yayi. Kai, Ibn Malik Allah ya saka mar, wanda ya alfiyatin nahu fa, ya irin littafan nan da dama malam, irin wannan littafan ya bambance mana tsakanin hawa da hawa'u. Ana taɓa gaya muku irin bambanci tsakanin safa da safa'u, irin su zana da zana'u, irin su baka da buka'u. Kada mutum ya je malam ana karatu a ce hawa da hawa'u, ya ce malam duk ɗaya ne, duk ɗaya ne malam, abin ya rikice mara. A'a, akwai bambanci. A da'atal hawa fal qalbu minka hawa'u. To ita ce wannan kasidar, akwai ta a cikin nan. Yace safa ƙasa ka safa muzubana minhu safa'u. Bambanci yake kawo ma shi kawai tsakanin safa da safa'u. Wannan makasuri ne, wannan mamdudi ne. Yake cewa duk malamin da ya san wannan ilimin, malam zai zama mai daraja a cikin malamai. Ina fata an gane. Eh, yastasani hinnu baha'u. Dan haka irin wannan littattafai ku daure ku mallake su. Kun ga Lamiyatul Arab, Bana Su'adu, Lamiyatul Safat, Matanal Maqsur wal Mamdudin da na gaya muku, da Matanal Maqsura ta Ibnu Duraidi da muke ce maqsura ta Ibnu, duk asurun makaranta wannan tafa, da qasidatu Shamashamakiyya, ita ma luga ce tsagwaro a ciki, da Lamiyatul Af'al, ita wannan tasarrufu ce, da Lamiyatul Ajam, shi wa'azi yake mana, da Lamiyatul Ibn al-Wardi, kaga muna yin ta kwanan nan, amma an gane duk juma'a, ta Ibn Wardi, ita ma kaga wa'azi ne da nasiha, da na zama Musallasu Qutrabu. Tun na sakandare na mallaki Musallasu Qutrabu, bai fi baiti 40 ba, baiti zuwa 80. Shi kuma yana bambance ma ne wanda duk ɗalibin ilimi yana kyau, kamar bambanci tsakanin masali kawai, alkalamu, alkulamu, alkilamu, kalamu, kilamu, kulamu, duk ma'anarsa ta bambanta, wasali ne kawai yake bambantawa, an gane. To shine ya waƙe mana shi. Kuma yanzu a kwanan nan an kawo ziyadatu ma'anarsa. Shi ya yi baiti 80 da wani abu ne, wani ya ƙara sun zama wajen baiti 200 da wani abu. Duk da ya ƙara mana, ya ƙara lallalubowa. Na ce muku kuma akwai mai baiti 1000 ma, ana ce mata Nailul Arab fi Musallasatil Arab. Ana taɓa ɗauko muku ita, da wasu sun yi photocopy ta. To duk irin wannan ɗalibin ilimi yana da kyau, dan kar ka zo kaga an ce kulamu ka ce mu ni kalamu na sani, kaga baka da karatu ne malam. Ni kalamu na sani, ban taɓa jin an ce wani kilamu ba ko kulamu. An gane da kyau ko? To duk ina da kyau. Ga qasidatu Laysal Garibu da qasidatu Zainabiya. Laysal Garibu wa'azi ne, qasidatu Zainabiya ita ma wa'azi ce, qasidatu Abil Baqa'i ita kuma marsiya ce. Na taɓa ɗauko muku ita, ita ma a wani diwani da na ganta ne photocopy ta a makarantar mu ta cin Lamiyatul Wardi ko, an gane, na gaya muku ita har na ɗan rarraba ta, saboda ita ma akwai loga, akwai nasihohi a ciki. Ita kuma marsiya ce ta ainihin lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo suka ƙwace Andalus. Gari ne na musulunci malam, har yanzu muna alfahari da shi, amma sun ƙwace. Har yanzu da gine-gine na masallatai, an gane, namu tun zamanin da can, amma sun mai da shi coci, kuma ba su iya rushe shi su sake wani ba har yanzu. Ka ku ashe muna da ci gaba malam, an gane. Za ka ganin kamar turawa ne suka zo mana da ci gaban gine-gine, ƙarya ce malam. Kaji akwai kasidatu Jurnu Sa'ad, ita ma shi kuma nasiha ce akan ɗalibin ilimi ya tsaya ya nemi ilimi. Wannan tafai suna da muhimmanci. Wannan kuma su kuma mutumin nahu wa sarfu ne, shi ma littafai ne na nahu aka tattare mana matanin su. Akwai matanin Ajrumiya, Qatarun Nada, Durratul Yatimiya, Lamiyatul Af'ali, Nazamul Ajrumiya, Mulhatul I'rabi, Shuzuruz Zahabi, Hadiqatut Tasrif, wajen guda takwas. Duk yana da kyau waɗannan. Ka san sa ka gama da nahu. A ce ka karanta littafin baka iya nahu ba, ƙarya ne, zai wahala wallahi.
Sai dai karatun kawai zuƙa lake kai da jigari, amma ɗaya bayan ɗaya ka karanta wannan littafin baka yana ba zai wahala. Wannan littafai kun gansu an kawo su a kasuwa yanzu, ana sai da su, suna da muhimmanci ku mallaka, domin yana da kyau. Wannan ya ja hankali na, za mu rinƙa yin samina in Allah ya yarda. Zan ba ku in kuna buƙata. Mu rinƙa ware kwanaki guda 5 ko kwana sati, ko mu ɗau dare ko mu ɗau rana. Na ga Wahida Abdulsalam Bali, na ga muku sa'ana ne da shekara ɗaya girma da na kwanakin da aka haifar, amma kwana suke suna karatu, tattara ɗaliban ilimi. Haka ake yi don musu da karatun ba zai yiwu ba sai an irin wannan saminar. Yanzu suna nan suna karanta ainihin Muguni, sifili 15 ne, fiƙihun Hambaliya ne, suna nan suna yi dandake, amma da daddare ake yi zuwa asubahi. Kaga mu ma za mu rinƙa yi, malam. Allah ya ba mu guraren da za mu zauna, ga nan ga can malam, makaranta, ko ba haka ba ne, da za mu zauna, ko kuma mu ware rane ko kamar kwana 5, sai a ɗau wata littafiya daga wannan malam, sai ga gaba ɗaya an gama da ita. Dan ba da haka ba za a cimma wani karatun ba. Da Allah ana ganewa. To in Allah ya yarda, ina ganin na samu wannan nutsuwa, insha Allah za mu yi. In Allah ya yarda, ina sa rai ku daure ku mallaki littafan nan, ba su da tsada, 2,000 ne 500 biyar. Wannan ko 1,800 ne ma na siye shi. Yana da kyan gaske wannan. Duk irin waɗannan ɗalibin ilimi yana siyan su don ya fahimci Alƙur'ani. Duk ana yin wannan ne don a fahimci Ƙur'ani. Fahimtar lugha hidima ce ga Alƙur'ani, hidima ce ga hadisan Annabi, shine kawai. Amma in baka fahimce su ba, wallahi za ka yi taban kawara Ƙur'ani, kai taban kawara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya datar da mu. Jama'a, akwai wata tana santarwa da nake so in yi, ku yi haƙuri dan Allah. Muna yin karatun hadisi a duk Alhamis, amma ya ga jama'a ba su damu da karatun tauhidi. Duk Alhamis gobe muke yi, amma mafi yawan kuma ku damu ku zo ku saurari karatun tauhidi ba. Kuma wallahi sharin shaɗan ne. Kun damu ku zo ku saurari hadisai na fiqh, hadisan hukunce hukunce, amma ba ku damu da abin da tushe ne na addini ba. In babu shi babu addini, shine aqida. Aqida wallahi sharin shaɗan ne. Saboda cewa suka yi koyar da aqida daidai yake da mutum yana fama da gulando a kafa. Idan za a wanke masa sai an danne shi yana zage-zage, ake dirjewa da kanwa ko da lemon tsami, amma in ya warke ba wanda zai alfahari da shi sai waɗannan da suka danne shi. Don haka shi tauhidin ana koyarwa ya kaji zuciyar kawai ba ta so, sharrin shaidan ne. Za ka ga akasari makarantar tauhidi ba ma zuwa, ba ma zuwa, wanda wallahi kuskure ne. Ita tafi kowace muhimmanci. An gane? Eh, gashi ya zo ƙarshe ma littafin mun kusa sauke shi, amma da yadda nake buri ita wannan ranar mu rinka sa littafin tauhidi kawai a ware, dan ran da za mu mutu ma a ce mun mutu da tunawa da Allah, tunawa da tauhidi. Jama'a, tauhidi ya fi kowane karatu, ya fi kowane karatu. Amma kuka lura mafi yawan mun ana karatun tauhidi ya gaba kowa sai karatun da aka ce na fiqh ne. To ya za a yi? In misalin da malamai suke bayarwa suka ce tuwo ne rubabbe, ɗanyen tuwo rubabbe, amma sai aka samar kuma miya mai kyau. Ina fatan an gane. To miya mai kyan nan shine duk abin da ya biyo bayan tauhidi. Idan tauhidin karɓaɓɓe ne, duk abin da ya biyo bayan tauhidi rubabbe ne, ba mai kyau ba ne. Dan Allah ana ganewa? Eh, ku rinka gyara tauhidi, ku tsaya kuma ku koyi tauhidi, shine wanda ya fi komai muhimmanci. Allah ya datar da mu. Makarantar da muke ta Islamiyya ta yara, a tsarin da na bayar, har abada ni dai ba za a daina karanta littafin nan Bidaya fil Aqida ba, ba za a daina karanta shi ba. Sai yasa koyo ka kawo ɗalibi sabo zai iya littafiyar nan, don waɗannan yara na baya da muka fara karatu da su sun sauke ta, da suka sauke ta kullum ana bitar ta kuma da ka kaga wanda ya zo daga baya zai iya. An gane wa abin da na ɗora musu, na ɗora musu Bidayatul Mutafaqihi, tunda sun gama da tauhidi kuma su iya fiqihu. To Bidayatul Mutafaqihi ma tana nan haddata suke yi yaran, tunda yara ne. Tsarin da muka ɗauka kenan. In Allah da ina sa rai yaran nan suka tashi tushen imani dai guda me guda shidan nan sun kiyaye. Me za mu yi nan gaba idan yaran sun girma, inda muka girma, to sai mu faɗaɗa karatun tauhidin, sai mu sa wani littafin da ya fi wannan, amma yana da tushe tun yana yaro ya haddace. Wannan tsarin haka ne shi. In Allah da kuma za mu ci gaba da yi, ina sa ran za a dore da shi ko bayan na mutu. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.